Yanzu kwanan nan Fafaroma ya rasu ko? Gobe za a yi jana'izarsa. Fafaroman nan yana daga cikin mutanen da a duniya suka yi abin da musulmi, muna musulmi biliyan da wani abu ne ko biliyan 2 ne aka ce wa musulmi. To a cikin biliyan 2 nan da wuya ka samu mutum 20 da za su iya irin wannan. Sun haɗu da shugaban ƙasan Amerika wanda ya sauka. Biden ne ko? Biden ne ya sauka. Ya je ziyara, suka haɗu da shi. Shi ne cewa Biden, "Yaushe za ku daina kashe Falasɗinawa?" Shi da Biden. "Yaushe za ku daina kashe mana Falasɗinawa?" Ka gaya min tsakani da Allah, ba wai talakan mutum na gari ba, a shugabannin ƙasa musulmi, ba ma namu na Afirka ba, na Larabawan. Don Allah ka gaya mun nawa ne za su iya haɗuwa da Biden, su kalli Biden su ce mushi, "Yaushe za ka daina kashe mana 'yan uwanmu Falasɗinawa?" Duk albashin shi tun da aka fara yaƙin Gaza, da ya samu albashin shi, ana ba da albashi ce yake turawa. Idan an ba da dama na kuɗi da za a tattara a bayar a charity, shi ne head of Catholic Church, Bishop of Rome. Idan an zo da an tattara kuɗin an ce za a kai taimako ina, zai ce a kai taimako Palestine. Sai da aka yi shekara 2 cur, duk taimakon da aka kawo Palestine kawai ke cewa aka yi. Sai daga baya ne ya ce to a ɗauki wani a kai Sudan, a ɗauki wani a kai, ina ganin ko Yemen ne. To irin wannan zuciyar nashi, kai ka yanke mai hukunci? Ka san yadda Allah ya kalle shi, ka san yadda Allah ya anshe shi. Yanzu da ya mutu, an tabbatar a cikin fafaromomi na duniya da aka taɓa yi, ba wani fafaroma da aka yi mai tawalu'un shi. Makarar da za a sa shi ita ce mafi arhar da aka taɓa sa wani fafaroma a tarihin duniya. Inda za a ma rufe shi ba inda ake rufe kowa ba ne. Akwai wani wuri, na manta ko Saint menene, nan ne ya nema a rufe shi a dai cikin Italy din ne, amma wani wuri ne daban, ba inda aka saba rufe fafaroma fafaroma ba. Rigar da ya sa, akwai wani clip da na gani na wani yaro haka jiya, an zo ana wuce gawan shi fafaroman ana sallama da shi, sai wani yaro yake ce ma uwarsa, "Why did they wear him dirty gown?" Wai yana cewa ya aka yi suka sa mai alkyabba mai datti? Saboda alkyabbar da aka sa mishin bayan ya mutu, shi ya faɗa da kanshi ita za a sa mishi, tana kuma da datti, ba mai tsada na gwal da sauran abubuwa ba. Ya mutu ya bar dala 100 tak, shine abin da ya bari a matsayin shi na Pope of Catholic duk duniya, shine Papa Roma, ba wanda ya kai shi yawan mabiya, babu. To wannan irin waɗannan abubuwa, in ka ga mutum ya aikata wani abu ya rasu, tsakaninka da shi ɗayan abu guda biyu: ko kai shiru ko kai magana alheri. In dai ba abu ne na zaluncin shi ya bayyana a gare ka ba, tsakanin shi da Allah ne wannan, baka sanya suka daidaita tsakanin shi da ubangijin shi ba. Na ga mutane da yawa ana maganan cewa akwai mutum kaman uku waɗanda yake baƙaƙen fata, ana tunanin wani ya zama pope daga cikinsu. Har wasu na ganin cewa anya za a zaɓi baƙin fata ya zama pope? Sai nake ce ma wani, da za ka duba ka san tarihi, ɗazu ne nake cewa Malam Hassan, muna ci abinci rana mun dawo masallaci, nake gaya mishi a tarihi an yi fafaroma guda uku, dukkan su 'yan Afirka ne. Amma da yake ana ɓoye tarihin, ana ɓata tarihin, ba a so ka sani saboda ƙabilanci, saboda racism. Amma in an cire wannan racism ɗin da magana apartheid na wariyar launin fata, to an san cewa a tarihi akwai fafaromomi da aka yi guda uku. Akwai St. Victor na ɗaya wanda aka yi shekara ta 100, shine fafaroma na 14. An yi shi kamun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma baki ne, daga Afirka yake. In mutum ya duba tarihin zai gani. Akwai fafaroma na biyu, St. Peter, ba wancan St. Peter na farko ba. St. Peter na biyu shi ma fafaroma ne, kuma yana daga cikin manyan fafaromomi, shi ma ɗan Afirka ne. Akwai fafaroman da aka yi ma Miltiadius, shi ne fafaroma na 32, shi ma ɗan Afirka ne, baƙar fata ne. Wasu na cewa ba baƙaƙen fata ba ne, 'yan Afirka ne, amma ba baƙaƙen fata ba. Don aka ce ɗan Afirka, in ɗan Egypt ne, in ɗan Tunisia ne, in ɗan Algeria ne, in ɗan ina ne, ko da farin fata ne, ɗan Afirka ne, ɗan Afirka ne ko? To an taɓa yi. So da haka yanzu wanda mutane ke kallo irin su wannan Cardinal Bishop, wannan Cardinal Francis Arinze ɗan Najeriya, ko wancan Cardinal Peter Turkson, duk suna iya yi. Amma abu ne mawuyaci a yanzu a yi saboda wariyar launin fata. Amma ana iya kuma mamayar mutane a yi, kamar yadda a lokacin da Obama ya zama shugaban ƙasa Amerika babu wanda ya tsammanin zai yi. Saboda haka suna iya yi, siyasar su ce, ba abin da ba zai iya yiwuwa ba. To mutum ya kiyaye harshen shi akan duk abin da zai faɗa na alhairi. Kada mutum ya aibata mutum dogon aibatawa. Allah kaɗai ya san yanda bawa ya cika tsakanin shi da shi. Allah ya sa mu cika da imani.
Wato wannan shine abin da yake faruwa kenan, inda kuka ji malamin nan yake batu akan abin da yake faruwa. Tabbas malamin nan ya faɗi gaskiya. Shin menene ra'ayinku a game da abin da malamin nan ya faɗa? Fatanmu sai dai mu ce Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Allah kuma ya ci gaba da ɗaukaka addinin Musulunci. Allah ya ƙasƙanta duk wanda yake ƙoƙarin ya ga ci bayan addinin Musulunci. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Allah ƙara mana son sa da kuma tsoronsa. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa kamar haka.